Wato wasu sassa na duniya. Yau ma kamar kullum, suna na Abdulfatah Hassan da zan jagoranci shirin kamar yadda aka saba. Inda yau za mu tattauna akan wasu muhimman batutuwa ne kama da wato siyasar gida Najeriya. Sai mu tsallaka ƙasashen ƙetare, mu je mu jiyo abu da yake wato yake wakana kuma a ƙasar Iran, tun daga wato bayan wato a fitar da sanarwar wato rasuwan shugaban ƙasarsu da kuma wato bayyana wato muƙaddashi da kuma ministan cikin gida da dai sauransu, da kuma irin maganganun da suka biyo baya da abun da ake jinginawa dangane da wato faɗan nan na ƙasar wato na wato Isra'ila da kuma Gaza da dai makamantansu. Duk a cikin shirin namu za mu tattauna waɗannan batutuwa. Idan kuna biye da mu, yau dai muna tare da wato Malam Muhammad Ibrahim Gamawa, shugaban kamfanin jaridar ta Dillaliya, kuma malamin addinin Islama, kuma mai sharhi da fashin baki akan al'amura ne da kullum, kuma shugaban ƙungiyar na masu fashin baki, wato mukaddashin wato shugaban kenan na ƙungiyar. Haka kuma shugaban kamfanin Dillaliya, marubuci kuma masanin tarihi. To a daidai wannan lokaci za mu ɗan je wata takaitaccen lokaci, alabashi da muka dawo shirin sai ɗaura an zaga sai mu ci a dakace. Kallon mu, barkan mu da dawowa ta cikin shirin na siyasar mu a yau wanda yake zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu kamar tun farkon shirin, kamar na bayyana muku cewa muna tare da shirin ya karɓi bakoncin Malam Muhammad Ibrahim Gamawa. Akar maka Allah, barka da shigo a cikin shirin.
To Malam Abdul Fatah, barkan ma sauraro, barkan ku da
To na'am, to alhamdulillah. Bari mu fara da gida Najeriya kafin mu fita wato ƙasar waje mu je mu kalli wasu sassa na duniya da abubuwan da suke ta faruwa. Zuwa yanzu idan ka ɗauki abin da kusan yake wato yawo a cikin zukatan wato al'umma, musamman ganin cikar wato wa'adi, wato cikin shekara, tallafe-tallafe da wasu abubuwa da kuma ƙara wato misali kamar fito da wani shiri na musamman na ba da tallafi ma 'yan makaranta, wanda zan so a ce mun fara da shi a cikin shirin namu. Idan ka kalli wannan tallafi wanda tuni kusan ɗalibai akalla matasa kusan mutum miliyan 1.2, kamar yadda alƙaluma suka nuna cewar sun fara tuni aka ɗauki wato bayanansu, wanda kuma nan ba da jimawa za a fara wato gwajin shirin tare da su. Idan ka kalli wannan tallafi, duk da a baya an sha wato ya sha suka da dama gaske, musamman ganin irin yadda sai ka cika wasu ƙa'idodi kafin ka samu shiga wannan tsari ɗin. Shin idan ka kalli wannan al'amari, menene ra'ayinka akai?
Malam Abdul Fatah, ban san ko kwalliya za ta biya kuɗin sabulu ba. Dama tun lokacin da bawan Allah ne ya cire tallafin mai, to an san cewa matsi ne da ƙasashen duniya ya sa ya cire wannan tallafin. Kusan dukkan su 'yan takarar, wato kowa sai dai alkawarin cire wannan al'amarin. Abu ne wanda zai cutar da Najeriya, amma aka mai da shi kaman fatiha wanda kowane rana sai an yi shi. Tun ana ganin illolinsa har cewa duk waɗannan 'yan takara suka ga cewa dole wata hanya ce ko wani gwadabe ne ko wata ɗariƙa ce wanda in suka bi za su samu tsira. Tsiran kuma shine su cimma bukatunsu na isa ga fadar Aso, amma ba wai dan abu ba ne da zai taimaki al'umma ba. Na farko, sojojin sun samu cikin bala'i, sun je sun karɓo bashin Bankin Duniya, kuma sun zo sun tattauna da ƙasashen da suke ƙoƙarin su sa waɗansu ƙasashe na duniya su yi tunanin irin nasu. Wannan ba zai biya wata buƙata ba. Kafin shigo ɗin nan na ga har ya sa sunan wanda zai shugabanci abin, wani ɗan jari hujja wanda yake shine ya samar da bankin nan na Zenith Bank. Lallai kafin shigo na ga irin wannan abubuwa ne wanda a Turai za a gwada su kuma za su kuma su Turai din ma sai da kamar yaro ne wanda ya fara tafiya ya faɗi, ya yi rarrafe, ya gwada tashi, ya faɗi kuma ya sake tashi. To amma kaga mu yanzu ana so a kallafa mana waɗannan al'amura, ko ma ce an kallafa waɗannan ko kuma waɗannan ƙa'idodi ba tare da mun an gwada mana yadda za mu yi mu fita a cikinsu ba. Misali, in kana da aikin yi a Malam Abdul Fatah, yau misali in ka bar aiki anan za ka samu aiki a can, za ka samu aiki anan, ko kuma ƙasa ce wanda ake biyan mutum a awa awa, da ka aiki awa 2 ko awa 3 za ka je, in ka tashi anan za ka je ka yi wani abu a can, za ka yi wani abu anan, kaga kana samun kuɗaɗe masu daman gaske. A cire haraji, sannan a barka da kuɗaɗen biyan duk waɗansu ayyuka irin waɗannan. In kai ɗan makaranta ne, za ka biya kuɗin makaranta, za ka biya kuɗin wuta, za ka biya kuɗin kaza, za ka biya kuɗin kaza, ko za ka biya kuɗin telefon. To a nan ƙasan babu irin waɗannan abubuwa. Sun zama mana dole ne kawai, ciwon idanu ne sai haƙuri, wanda yake yanzu a bisa ga turbar da aka ɗora ƙasar nan, sojoji kuma suka yi wannan aika-aika ɗin, wato sojojin da suka gabata kafin zuwan wannan gwamnatin farar hula, sai suka mai da wannan abin ya zama to kaman Takwabi ne aka miƙa maka kana cikin kogi kuma baka iya ruwa ba. Saboda haka baka duban cewa takwabi ne. Kawai dole kawai ka riƙe wani abu aka turo maka wanda in ka riƙe za ka kwaci kanka.
Na'am.
To wannan cire tallafin man kuma ai na faɗa a nan kwanakin ba cewa cire tallafin mai ranar da aka rantsar da shi su samu awa guda ko minti guda tare da lokacin rantsar da shi.
Mm.
To wannan babban kuskure ne. Domin baka ɗora mutum ciwo sannan kuma ka ce ya yi ciwon sannan ɗora in sama masa maganin. Ina ma a wannan lokacin ya ce a'a, yanzu za mu bullo da kaza, za mu bullo da kaza, za mu bullo da kaza wanda zai taimaka 'yan Najeriya domin su kimtsa muna shirin cire tallafin mai. To kaga abin da ya ce kawai tallafin mai ya tafi daga yau. Kaga wannan al'amari wata bom ne ya jefa ma 'yan Najeriya a ɓangaren tattalin arzikin ƙasa.
Mm.
Saboda haka duk wannan ba da bashin tsari, wannan tsarin economy ne na liberalization na mai da mutum ya samo wa kansa, kuma yanzu ka mai da shi mabaraci. To kaga wannan abu ne wanda gaskiya kwalliya bata biya kuɗin sabulu ba. Amma shi da yake kunsa cikin fadar Aso zai ga cewa abin da ya wani abu ne haka nan. Amma in ka kwafo mana tsarin America ka ce mu sayi mai a dola da kuma darajar dola, to abin da za mu gaya maka baka ba mu albashi a dola ko baka ba mu albashi a makamancin dala.
Na'am. Mm.
In kana ba mu albashi a makamancin dala, kaga kenan wanda ake biya naira dala 1,000 a dala 100 nawa ne kuɗinsa? Kaga za ka irga wannan dala 100 nan kamar sau 1,000 da maybe 300 ko 200 ko kuma ma 100. To kaga kenan za ta ba da wani natija.
Mm.
To amma za ka bani a naira, nairar da take da aka daidaita ta a dola cewa naira ɗaya tana daidai da dala ɗaya tana daidai da naira 1,000 a ƙaramin mikidari ma mu ce a naira 1,000 mu kaddara, ba ma muna maganan kasuwar dare ko wani makamantan irinsa. Kuma sai ka ce ni zan sayi mai a kwatankwacin wannan dola, amma kai kuma za ka bani albashi a kwatankwacin naira wanda naira 1,000 ita ke sayan dala ɗaya.
Na'am. Mm.
To kaga akwai sake wai an ba mai kaza kai. Yan makaranta ko sun ji daɗi ko ba su ji daɗi ba ko wannan ya musu daidai, dole a cewa mijin iya baba kawai. Saboda haka ko ana so ko ba a so wannan magana ta zauna kuma za ta ci gaba da zama daram.
Na'am.
Kuma ko da wani shugaban ƙasan ya zo bayan in ma mu ɗauka Tinubu ya shekara 8, to akan haka zai gina domin sun yi daidai da aƙidun a kamfanin ba da lamuni na duniya, wato wannan IMF da sauransu.
Na'am.
Saboda haka ko wani ya zo da ya ce ma zai cire wannan al'amari, to kaga makafin faduwarsa kenan.
Na'am. Baya ga wannan, bari mu leƙa jihar Kano, inda kusan za a iya cewa majalisar dokoki jihar Kano ta gabatar da batun yin gyara da doka wato da ta raba masarautun Kano zuwa gida biyar wadda aka aiwatar a shekarar 2019. Majalisar ta ɗauko dai batun gyaran dokar ne bayan shugabancin wato shugaban masu rinjaye Lawan Hussaini Dala ya gabatar da ƙudirin a zauren majalisa a wato a jiya Talata kenan, wanda kuma wato tanadin ta dokar masarautun ta tanadar da wasu dokoki kusan guda 55, guda 51, wanda gwamna ne shi zai zaɓi shugaban majalisar sarakuna da za a kafa nan gaba. Gwamnan ne zai naɗa masu zaɓar sarki a duk lokacin da aka buƙata. Haka kuma sarkin da aka zaɓa a matsayin shugaban majalisar sarakuna zai yi wato wa'adin shekara 2 ne kafin nan kuma a ƙara sabunta shi. Hakanan kuma duk wani basarakin da bai halarci zaman taron majalisar sarakuna ba har sau uku a jere ba tare da wani kwakwarar dalili ba, shi wannan sarkin ya kori kansa. Idan muka duba wannan turka-turka, wannan batu ya biyo baya ne tun lokacin tsige wato shi wato sarki mai murabus shugaban wato shi a Malam Muhammad Sunusi Lamido Sunusi, sannan kuma da irin abubuwan da suka faru wanda aka ke ganin cewar siyasa ne aka shigar a ciki. Amma ban san ta wani fuska kake kallon wannan lamari.
Dama akwai siyasa wato tun zamanin sarkin Kano. To mu ɗauka mu kawar da sarkin Kano Dala wanda yake kusan shine sarki na farko tun da aka kafa Kano shekara 1000 da wani abu.
Na'am.
Amma mu dawo sarautar Malam Adili Sulaimanu wanda ya je karɓi tuta a wajen Shehu Usman Dan Fodiyo ko?
Mm. Na'am.
To dama shi bai gaji wannan sarauta ta Dala ba, bai gaji wannan tsohuwar sarauta ba, wata sabuwa aka zo aka shimfiɗa. Shehu Usman Dan Fodiyo idan an duba littattafa bai ba wa'annan sarakuna tuta da cewa na farko ma zo su zama sarakuna ba. Abin da ya zaɓe su ya ce su zo su zama abin da Bature ke cewa spiritual leaders.
Mm. Na'am.
To kaga daga baya sai 'ya'ya suka fara gadon iyaye. Wanda in ka duba tarihi mai yawa ka binciki abin nan ɗin Shehu Usman Dan Fodiyo za ga shi bai ma nuna wani ɗansa ya gaje shi ba ko wani abu. Daga baya ne aka samu wani abu makamancin abin da ya faru a zamanin Muawiya ya zo ya gudana. Wannan daban.
Yanzu masomar hauka, Hausa suka ce tsittar da yau ko?
Na'am.
Duk abin da ake ƙoƙari cewa tun zamanin wancan Sunusi kakan wannan, sai da aka bi gefe, aka bi nan, aka kafa kwamiti, aka samu dai dalili ko mai ƙarfi na cire Sunusi Kano, wato wancan Sunusi babba kenan. To haka shi ma jikansa din sai da aka zago, aka zaga, aka samu hanyar cire. To yanzu in ana ƙoƙari kamar yadda Sabo Bakin Zuwo yayi na rushe waɗansu gidajen sarautu, a dawo da sarki ɗaya, kowane sarki kuma ya zama hakimi, to kaga ana buƙatar dalilai. Yanzu an kai magana majalisa, kuma ga dukkan alamu majalisa, duk majalisosin ƙasar nan za ka kira su 'yan amshin shata ne.
Kwarai da gaske.
Shi ɗan amshin shata idan ya faɗi saɓanin abin da shata ke so ya faɗa, to ya ɓata wa shata waƙa. Ka kenan shata zai kore shi a wannan wani. Saboda haka a 'yan amshin shata, abin da shata ke so shi za su faɗa.
Lallai kam.
Lokacin da Sardauna ya so ya cire shi Sunusi Kano, duk abubuwan da aka gabatar ɗin nan waɗansu abubuwa ne na daban, ba wai zahirin haƙiƙanin al'amarin ba kenan. Yawwa, Sheikh Abubakar Mahmud Gumi a cikin littafinsa Where I Stand ya faɗi waɗansu maganganu wanda in ka duba kawai da ya ɓoye magana ne, ba ya abin nan ɗinta ba, wai ya faɗi abin da ya dace ba. Su in ka duba familin Sunusin sun san me ya gudana. Waɗansu su kawo batun ziyarar Hamani Diori, Hamani Diori Najeriya, wanda ya ɗan suka zo daga airport su bashi su kamar yadda aka saba su kai masa ziyarar ban girma, aka tara bayi nan. Waɗansu kuma sun ba da a'a, ya je shi sanda za a naɗa Sarki Buzu na can wannan lokacin, ya je a sa oh, sanda aka sauke shi a gidan Sarki Buzu, sanda ya je lokacin da za a ba da mulki da sauransu. Duk an faɗi waɗannan magana, amma zahirin gaskiya maganganu ne wanda har yau ne a matsayina na mai sharhin al'amuran yau da kullum ko mai binciken al'amura, ban gan su a rubuce ba, amma na san su. So kaga wannan ba muhalli in za ka faɗa, ka faɗi abin da kake da hujja a kansa. To kaga da aka zo kuma Ganduje yadda irin yadda ya sato amsa daga yadda ake cire waɗansu sarakuna, hala yana iya sato yadda aka cire a Sarki Mai Turare aka kai shi Taraba, wato sarkin musulmi nake ƙoƙarin ce. Hala zai iya sato dan wani abu, zai tsakuro waɗansu abubuwa daga yadda aka cire Sarkin Kano Sunusi. Yana iya sato waɗansu abubuwa daga yadda Sardauna ya ba Sarkin Gwandu suspension, wato ya Ya dakatar da shi na ɗan wani lokaci.
dakatar da shi.
Shi dai bai cire shi gaba ɗaya ba har aka kashe Sardauna ɗin. Sannan kuma wannan magana ta kwaranya. Yana iya ɗauko yadda aka tura suka gusar da Sarkin Benin, suka kore shi, suka je suka aje shi a Kalaba. Duk waɗannan abubuwa aka ɗauko makamantar irinsu, aka tace, aka rere, aka zaɓi yadda za a kori Sarki Sunusi na biyu kenan. To yanzu ana ƙoƙarin a dawo da sarki na da. Sarki Etsu Mu'azu an taɓa, ya taɓa bayan an naɗa shi, wato na ƙasar Nufi kenan na Bidda, an taɓa ba shi sarauta, a daren kawai ya gudu, aka neme shi aka rasa. Ya tafi wani waje shekara 7 kuma ya dawo. To kaga wannan lokacin nasara ma bai zo ba. Kaga tsarin masu adalci ne suka yi ƙoƙari aka dawo da shi, ana ganin haka ko ba gane ba. To amma yanzu kakan ɗauko ne daga abin da ya gudana. To kaga yanzu abin da asali Yusuf zai yi yanzu da farko shine zai duba wani mataki Sabo Bakin Zuwo ya bi wajen ruguza wa'annan gidajen sarautu da Gwamna Abubakar Rimi ya ɓullo da su. Kaga nan ma wani madubi ne da za a duba domin saboda a canza wani. Ga dukkan alamu dai, Malam Abdul Fatah, za a maimaita abin da ya faru a lokacin Sabo Bakin Zuwo ne. Sai dai abin da shi Sabo lokacin ya yi, ya karɓi wayannan sarakunan sanda wanda ake ba sarki din ya ƙwace su ya kai wa Ado Bayero, ya tsuguna ya ce, "Ranka da ka yadda ka ga dama da su, kai ne sarki, duk shingun hakimai ne." To shi kuma wannan zamani, shi kuma Yusuf ɗin nan, shi ma faɗan gidan sarautar Kano ne. Da kakansa ko kakan kakansa da Tukur su ne suka jawo har aka yaƙin basasa, wanda yake akwai laifin fadar Sokoto a wannan lokacin. Wannan dai masu tarihi suna iya an yi mugun yaƙin basasa wanda yake aka yi kare jini biri jini. To kakan shi sarki ɗin nan yana daga cikinsu, wanda in ka tuna hashi wazirin Sokoto ya yi maganganu wanda yake ba a cika faɗansa a open place irin wannan ba.
Gaskiya ne.
To abin da ke gudana dai kawai yanzu an fara wani aiki ne wanda nan ba da jimawa ba za ka ga ya an cimma natija. Sai dai shi sarki na yanzu ba wai ya daɗe ba ne wanda cire shi zai jawo matsala.
Kamar yadda in ka tuna, Abubakar Rimi ya yi ƙoƙarin cire Ado Bayero.
Ƙwarai.
A lokacin Ado Bayero ya yi sama da shekara 20 yana mulki, ya shiga zukatan jama'a. To wanda kaga a dalilinsa ne aka yi kone-kone, ita ma majalisa aka je aka banka mata wuta. Wani ma ɗan rajin kare haƙƙin bil'adama, wani sanannen mutum wanda ma har marubuta suke ce masa a the Nigerian Walter Rodney, wato Dr.
Na'am.
Bala Muhammad, aka je gidansa aka kashe shi. To yanzu la'alla kisan na ila ba zai wuya ba, kamar mutum ya tunkuɗa turmi kan babban mutum shi mari budurwa, yadda ɗan ana cike faɗa. Amma dai abin da muke gudu, wasa da ita sarautar.
Na'am.
Kaga in kowa zo zai yi abin da ya ga dama ga ita sarautar, to za a samu matsala, za a samu matsala. Amma
Tunda gwamnati karkare wa'adinta ta shekara 8.
ƙwarai da gaske. To shin kuma wannan wani illa zai yi ma siyasar ko kuma gwamnan da yake mulki a yanzu?
Kasancewar wa'adinsa ne na farko.
Ya ƙwarai da gaske, wa'adinsa na farko. Wani illa zai masa?
Na'am.
Kaga nan ma kamata su auna su duba. Ko da ana ganin sa a matsayin kawai shi ma ko dan amshi ne na Shata ko kuma na ɗan Ƙwairo. In an dan amshin ɗan Ƙwairo ne, ɗan Ƙwairo na iya faɗin wani abu daban, shi ya faɗi wannan.
Na'am.
Kuma wannan a bisa wannan gwadabe da ɗariƙa shi ɗan Ƙwairo ya assala tsari da salon waƙansa. Amma kaga Shata dole ka faɗi abin da ya ce da farko. Kaga ka amsa masa kamar yadda yake so amshin ya zama.
Na'am.
Abin da nake ƙoƙarin ce shine, menene tasirin shi Rabi'u Musa Kwankwaso akan gwamna? Za a ce har ya zuwa yanzu dai a ci nan sha nan kura ta kashe mai gwaiwa, wato har yanzu dai ba a ji bakin su ba, kuma har yanzu yana masa da'a kamar yadda sabon bakin zo wa Malam Aminu Kano da'a.
Malam Aminu Kano da'a.
To shin daga ba abin zai lalace ya zama kamar yadda Balarabe da Rimi suka yi wa Malam Aminu Kano? To wannan shi ma muna jira mu ga me zai gudana. To amma lalle cire sarki a wannan lokaci bisa ga waɗansu hujjoji da za a ba da a rubuce, kuma mutane su ba suna duban abin da yake rubuce ba ne, suna duban abin da yake ƙasa ne.
Na'am.
Kuma mafi yawa wanda zai iya zuwa ya je zanga-zanga ko ya ta ya ƙona wani waje don an cire nasa, to mafi yawa ba rubutun suke duba ba. Yanzu majalisa za ta zauna ta duba dokokin Najeriya wanda akallanta mutanen Kano kusan 80 ba san dokokin ba, a rubuce ba sani ba.
Ƙwarai.
Kawai sun san wanda ya sata za a ɗaure shi kaza, amma ka duba wace doka ne me ya ce a ɗaure kuma ya ne. In ka je ka tambaye shi menene bambancin wanda ya je wajen sayan abinci ya ce ki bani abinci da tuwo da nama da menene, sai da aka gama ce bai fa da kuɗin biya.
To.
Sannan kuma da wanda ya ce ki bani abinci, to nama fa a karki sa nama, sai dai gama ce gaskiya ban da kuɗi. Kaga in je kotu hukuncin su daban ne.
Ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske.
Yawwa. To abin damuwan shine menene, wace illa wannan matsayi da gwamnatin Kano take so ta ɗauka zai jawo mata. Sannan shi kuma Sunusi wanda yake so ya dawo yanzu, ma'ana in ce Sunusi ƙarami ko Sunusi jika ko Sunusi na biyu, to kowane suna dai na bashi ya yi daidai da shi.
Na'am.
Tunda ƙarami ne domin shi saboda jika ne a wajen wancan, ƙarami ne domin saboda su wa'annan iyayensa ne. Shi kuma yaya zai dawo ya tadda fadan ita kanta, kuma a wani matsayi zai iske fada ɗin? Sanin cewa a cikin in za ka shiga fadan akwai ƙofar fatalwa wanda an santa da kwankwame, kuma a cikin gidan ma ana cewa akwai ɗakin fatalwa.
To fa.
Yaya sarkin da ya fita ya dawo? Ya dai gwada wani abu kaman ko jika bai cika sarauta ba. An so a yi haka a Zazzau, jikan Alu Dan Sidi, an so saura kaɗan a yi aka fasa. Ko ba gane ba. To amma wato gidan malla nake son ce a wancan lokaci kenan, ba wannan ba fa.
Na'am. Eh.
To amma yanzu shi jikan sarki ne, ɗan sarkin bai samu ba, kuma shi ya zo ya samu, kuma aka bi sunnan kakan nasa aka cire kakansa. Kakansa bai dawo ba har ya koma ga Allah. To shi yanzu idan ya kawo wannan, idan wannan bid'a ko muhassana, mu kira ta muhassana, ta faɗa kansa, menene kuma zai biyo baya? Ya zai dubi fadan? Ya alakansa zai kasance da mutane irin su Jakadiya a gida? Tunda sarkin Kano mutum ne wanda fadawansa suke da tasiri mai yawa a kansa, wanda hatta kwana ma wani lokaci bai yi sai an ce mazgaye ya dan abina, ko ba gane ba.
Ya ɗan karkata.
Ana da tarihin gidan Kano din, gidan sarautar Kano din. Za a samu canji a gidan sarautar shi in Sunusi ya dawo. Sannan kuma a Kano din ita kanta za a samu canje-canje. Kuma amma meye talaka suke so su babban su kuma shin ya Tinubu, ya abin zai kasance wa Tinubu, tunda ko ana so ko ba so shi ma sai ya taba shi.
Ta ina zai taɓa shi?
Eh, ta ina?
Da goyon bayansa aka yi haka. Ko da shi an san babu goyon bayansa, amma kai da ni mun san a doka bai da wani ƙarfi, tunda Kano tana cin gashin kanta da tsarin sarautarta. Kamar lokacin Obasanjo, kaga da aka cire wani sarkin musulmi.
Na'am.
Ko ba gane ba, wato kamar sarkin Gwandu, sarki na uku a setup na arewacin Najeriya. Domin dama sarki na farko sarkin musulmi ko sai Shehun Borno, daga nan kuma sai sarkin Gwandu.
Na'am.
Kaga an cire Mustapha Jakola a farkon zuwan.
Sarkin Gwandu.
To amma har yanzu in suna cewa kamar shi ne ya ba gwamnan umarni, duk da a ka'ida ba haka ba ne. To mai talakan Kano za su kuma ya za su tabbata, musamman ma sarki da zama to mai sarki ne amma bai da iko a waje. A ka'ida bai kamata ya cira ta daga fadarsa zuwa wani gari ba, ko da a cikin Kano ne, sai da izinin chairman na local government.
Ƙwarai da gaske.
So kaga kenan wannan wani abu ne mai sarƙaƙiya. A tabbas za a buga, za a gwada. Kuma sannan yanzu a tsakanin masu so Sunusi ya dawo da waɗanda suke so wannan ya ci gaba da sarauta, ba a san wani ratio za a ba su ba. Shin talakan Kano kashi 60 ne suke so Sunusi ya dawo? Kashi 50 ne? To har yanzu dai ba abu nan abin da kake auna kawai ka gani a social media. Ita kuma maganar social media ba dole ta zama gani.
Na'am, to amma akan na'am, idan aka ci gaba da tafiya a irin wannan tsari din, shin kana ganin cewar a ya sarautun musamman ma na arewacin ƙasar nan za su iya kasancewa idan har ya zama cewar domin jihar Kano a iya buga misali da ita, kuma za a iya cewa ta zama abun koyi a arewacin ƙasar nan, musamman ma daga wannan ita sarauta din? Shi idan wannan abun ya tafi har ya tabbata wannan abun ya faru, to ya kuma ya sarautun za su kasance?
Malam Abdul Fattah, sauyi ne wanda ba za a hana shi ba.
Na'am.
A kaman cikin kamsinoni, that's 50s, akwai a resident zai je wata jiha ziyara, ban so in faɗi jiha ɗin.
Na'am. To.
Sai ya ce wa sarkin, ya ce idan sanda zan zo, ya ce aka yi Telegram aka ce bature ya ce, resident ya ce a kawo masa kaji guda uku a yanka su. Ya ce a zo da su inda za a tarbe shi. Ya ce ɗaya a yanka ta a fige ta gaba ɗayan ta, kar a bar mata komai. Ya ce ɗaya kuma a ɗan tattaɓa kawai a fige nan a bar nan, ba a gama fige ta ba, ita kuma ba dindin take ba.
Na'am.
Ya ce ɗaya kuma kar a taɓa mata gashinta.
A batta a haka.
Ya bata. Aka yi ta mamaki a fada. Shikenan, yanzu haka ina kallon inda aka je aka tarbe shi. Da aka je aka tarbe shi, ya hau drum yana magana, sai ya ce ina kaji? Sai aka kawo masa. Sai ya ce 'ya'yan talakawa, ku yi karatu, talakawa ku sa 'ya'yanku a karatun nan namu na boko. Da Hausa fa magana, ba da Turanci ba a can. Ku sa 'ya'yan nan naku karatu a boko, karatun nan namu na boko, su yi da gaske. Sai ce kun ga kamar yadda aka zo sarakuna suna jira na a gaban su, sarki kaza shine shugaban su. To ina ba ku tabbaci cewa wata rana sai sarki da makarrabansa sun zo suna jiran ɗan talaka. Sai dubi kajin nan sai ce ku miƙo min. Sai nuna wannan wanda babu abin da ba a taɓa cire gashinta ba. Ya ce talaka, yau kuke shan wahala a wajen biyan haraji da sauran, to ga abin da za ku ƴaƴanku za su zama.
Ko ɗaya.
Me wannan? Suka ce kaza. Asirinta a rufe? Aka ce eh. Ya ce taka talaka. An ce har ya kada abin haka sai mai da kaza. Ya ce fadawa da ake tura kwarkuna zuwa ku ci mutuncin talakawa, muna da labarin abubuwa munana da fada suke zuwa ce wajen karɓan haraji. Sai ce to ku kuma idan yan talakawa suka yi karatun boko nan, ga abin da za ku zama. Kasa abin da sai ya ɗauko wacce aka fige ta, ya ce haka. Akwai wata kalma ma da ya faɗa da ta ba da mamaki a wajen, don wa'insu a wajen suka fara ji, tunda ba Hausar wajen ba ne.
Na'am.
Sai ce ga abin da za ku zama. Ya ce sai ba fade wanda yake zuwa walakanta ɗan talaka sai an same shi ya taka kilomita ɗaya, ya ce mil 1 ko wani abu, ya je gidan ɗan talaka yana masa maula. Maula ya ce. Ya ce to ga abin da za ku zama. Kawai inda za ku ɗan rage raɗaɗi kuma 'ya'yanku sai karatun boko. To amma idan sarkin zagi ya mutu, wa yake so ya gaje shi? Ɗansa. Ya ce to ga ku, shi yasa na ɗaga wannan abun, na ce to kukan takure gashi gashi.
To.
To su sarakunan kansu iyayen mu sai musu gargaɗi, ya ce to gaskiya in wannan abun ya ga abin da za ku zama, sai nuna kaza ce kamar dai la ya mutu wa la ya haya, su ba a fita da su gaba ɗaya ba, su kuma ana yi da su. To haka abin zai zama.
Subhana.
To kaga ɗan talaka ya cire sarki ya kuma sa wani. Typical example, in ka dubi babban masarautar da na ambata, ai kaga jihadin Shehu Usman Dan Fodiyo, wani sarakunan Hausa aka kauda ko?
Na'am. Eh.
Alarasim shine wannan, shine sarkin Gobir na Fata, wanda kuma har yana da tsagi haka ɗin nan.
Na'am.
Shehu ya yi zamani da na Fata, ya yi zamani da Yakubu, ya yi zamani da Sarki Bawa Jangwarzo nake son ce.
Na'am.
Ya yi zamani da Bawa, sai kaninsa Yakubu, sai na Fata, sai kuma Yunfa, wanda shine ya kawo ƙarshen wannan sarauta ɗin.
Na'am.
To amma kaga wani mai tsaga shine a zamaninsa ne da sarkin musulmi ya mutu ya kuma naɗa wani sarkin. Ka manta? To shi kenan, yana da tsaga irin na Bawa ɗin. To kaga zamani ne ya juju.
Na'am, ƙwarai da.
Amma shin sarautar za ta karsashinta zai ragu? Eh, ya ragu. Tun lokacin Malam Aminu Kano da aka hana su karɓan haraji, aka hana talaka noman gandu. Wanda ake ce aikin bariki tilas ne, ko baka zo ba ubanka ya zo. Gonar sarki ne, a sa ku je ku yi ta noma. Bai ce muku komai, bai a ba da ruwa, ba a ba ku ko abinci, kuma ku noma din ku gode. Ya kuma sassauci ne daga abin da ya faru zamanin su Bawa su Yunfa su na Fata. Da a lokacin in daji ne gaba ɗaya za a ce dajin sarki ne. In ka je ka kamo barewa, to sai ka dubi wani ɓangare ne fi daɗi, la'alla cinyoyi biyun su ne za ka tura sarki. To gaskiya Allah, waɗannan abubuwan ya kai ga zai ƙara ɗan taɓa mutuncin ita sarautar. Wannan ko shakka babu, ko shakka babu akan haka.
Na'am. Na'am. To amma akwai hanyar da za a bi a iya magance waɗannan matsaloli ko kuma shi kenan a haka za a tafi?
Wallahi a haka ɗin za a tafi, tunda dokokin ƙasa ba su ba su wani matsayi, sun ba su ne a matsayin iyayen gari. Sarki a kudancin Najeriya bai cika girma, bai da wani girma na a zo a gani. Ina gaya maka daga ko ƙasan Ibo ko ƙasan Yarbawa. Abin da ke sa a girmama sarki a wa'incan wajen, wani su dabaru ya iya
Na'am. Ya zama hatsabibi.
ya zama hatsabibi. Typical example, sarkin Oyo, Alaafin na Oyo.
Na'am.
Baban Lamidi ɗin nan da ya rasu na kwanakin ba, wanda ke da tsaga.
Nade.
Typical example. Akwai lauyoyi guda uku wanda su ne kusan lauyoyi na farko da aka ƙyanƙyashe a Najeriya. Cikinsu akwai wani ana ce masa Bode Thomas. Wata rana sai aka naɗa shi shugaban lardi, kaman shi ne kaman DO misali
Eh.
a nan Oyo.
Oyo.
Da ya zo mitin, shi fa yana da mukami fa a fadar. Sarki ya riga shi zuwa domin saboda shi ne koli ko. To da ya zo kowa tashi, sai sarki ya ƙi tashi.
To fa.
Shi kuma daga buɗan bakin sai ya ce wa sarki, don girman kai ka kasa tashi ko? Da turanci yin magana. Shi kuma sarki bai jin turanci.
Turanci.
Sai ce masa, me kake faɗa? Sai ƙara cewa, don girman kai ka ƙi ka tashi. Sai ya ce, kana mani haushi. Da Yarabanci in kana so ka ce mutum na maka holo, sai ka ce, ni kake haushi? Sai ce, to ni kake haushi, to ka je ka yi ta haushi kaman kare.
Na'am.
To abin da zai baka mamaki, Malam Abdul, a rubuce kai Google zaka samu. Daga nan mutumin ya fara haushi, aka tafi da shi Lagos, har ya mutu yana haushi. To irin waɗannan abubuwan suke ba da tsoro a fadojin kudancin Najeriya.
Ake girmama su akan wannan.
Ake girmama su, ko kuma in kana da kuɗi, saboda tsoronsu.
Saboda tsoronsu.
To a nan arewa wani alami ne, su alami ne na addini a shekarun baya. Duk da dai yanzu in ban da shi sarkin Kano ɗin a cikin manyan sarakuna ɗin, shi wannan wanda in ya koma, to shine kawai la'alla za ka iya ɗaukan ƙawa'idi ko Ishimawi ka je ka ci kana neman fatawa. Nan ɗin ma in an barka ka gan shi, domin malami shi a fili yake.
A wajensa.
To saboda haka za a samu duk waɗannan mishkiloli. Dama abin da ya sa Turawa suka bar su don indirect rule, in ka tuna.
Ƙwarai haka ne.
Sun miƙa sarki talakawa, ka je ka kai magana da su, ka dawo ka gaya mana mai ake ciki.
Na'am.
To saboda haka gaskiya za a ci gaba da samun wannan matsala. Kuma yanzu duk wani sarki a arewacin Najeriya yanda ya riƙe mutuncinsa, to nan ake ganin sa. Kamar wani karin magana Yarba suna cewa, yanda ka tsaya a hoto, yanda ka tsaya haka mai hoto zai ɗauke ka.
Ƙwarai da gaske.
To wanda ya tsaya yake son jama'a, yake girmama su, yake mutunta su, to shine gwargwadon samun girmansa.
To baya ga jihar Kano, bari mu ƙara dawowa mu kalli ƙungiyar wato gamayyar ƙungiyoyin ƙwadago na ƙasar nan, inda suka sake yin fatali da batun wato biyan su naira mafi ƙarancin albashi naira 54,000 daga naira 48,000. Ana ta samun turka-turka wanda sun ƙi su yadda, sun ƙi masu saurari gwamnatin tarayya dangane da wannan batu, sun ce su ba su yadda ba. Wannan turka-turka na shi wannan batun a ita gamayyar ƙungiyoyi da suka yi bayyana cewar sun yi fatali da wannan naira 54,000 ɗin nan.
Shin me kake iya gani ko kuma dangane da shi wannan wato mafi ƙarancin albashi, batun magana naira 54,000?
Malam Abdulfatah, za a yi ta yi ba dole dai ba zai zamanto wajibi sai an yi wa ma'aikaci abin da ya ga dama ba. Amma dai dole, wato idan ka je kasuwa ta yi, kakan fara tayawa da mafi ƙarancin abin da za ka iya saya ne, ko ba gane ba?
Na'am.
Sai dai in ka ga abin ya gagara, ko baka fahimta ba. Yanzu ana ta yi ne, su kuma sun ƙi su sayar. Saboda haka za a dama a hau sama a duro ƙasa.
Na'am.
To la'alla ƙarancin albashi ya koma yadda dai suka matsa, ko 70,000 ko 80,000 misali ne. Tunda yanzu ga dukkan alamu ba za a rage kuɗin mai ba, bakin alƙalami kamar ya riga ya bushe.
To.
Domin saboda yanzu ma'aikata ne kawai suke cewa ba a musu daidai ba. Talaka ba su cewa kaga da an yi abin da aka wa Jonathan ne da dole a rage, kaga kuma wannan ba a yi ba.
Ba yi mata
Yanzu 'yan Najeriya an ce in bugu ya yawa na kakan kare kawai, Na kai suke karewa.
Na ka ake, na'am, ƙwarai.
Ba su da lokacin cewa za su yi kaza, za su yi kaza. To yanzu ma'aikata su ne suke abin, kuma ma'aikata ga duka alamu latsi suke yi. Suna sussukawa ne ko za su samu tsaba. Idan tsabar bata samu ba, to za su haƙura da abin da suka gani.
Na'am. To amma kana ganin a misali idan har ita ƙungiyar ƙwadago ta dage kai da fata cewar ita ba ta yarda da wannan wato mafi ƙarancin albashi batun naira 54,000 ba, har sai gwamnati, idan misali gwamnati ta kai misali ya kai naira 70,000 ko 80 kamar yadda ka ba da misali, idan haka aka cimma matsaya, ya kuma kayan masarufi da kuma tsadar rayuwa, ya za a yi da waɗanda su kuma ba 'yan boko ba ne, ma'ana ba ma'aikatan gwamnati ba ne su, wasu ma ƙananan 'yan kasuwa ne, ya abun kuma zai shafe su?
Ko ya kai 100,000 dai, a in aka haifi Abubakar ba a rabu da Bukar ba.
Na'am.
Ko da ba a Borno ba ne, tunda zai je ko a Kano ne ka haifi Abubakar, to ba a rabu da Bukar ba, tunda ko in ya je kasan Kanurai za a ce masa Bukar, ko ba gane ba.
Ƙwarai da gaske.
So ma'aikaci dai kafin ya samu kansa yanzu, sai dai akallanta mafi ƙarancin ma'aikaci a ce ya samu miliyan 1 na albashi. Kaga ko wannan kaga ko ai mafarki ne wannan.
Mafarki ne. Na'am.
Now ka yi maganan waɗanda ba sa aiki. Shi wanda ba aiki ai kaga ba doka a kansa. Zai je sayar da tumatir a can, zai kuma tafi in ya ga dama ya dako a can, zai kuma tafi in ya ga dama ya yi gini a can. Kaga shi ba doka a kansa. Amma shi ma'aikaci abu biyu, abu ɗaya kawai ko biyu aka ce an yadda masa bayan aikin nan, ko ya noma ko ya kiwo. Wani suna cewa ko ya sai shares, amma kuma ina ma kuɗin shares, sayan share ɗin.
Na'am.
Kaga shi ma'aikaci bai da doka. Amma kaga kaman ni da bana aikin gwamnati, kaga yanzu ina iya cirata daga wannan sana'a in koma wannan, ina iya transfer, ina iya kuma yau in sai da wani abu in samu riban miliyan kaza.
Na'am.
In yi wata 3 ban samu ba. Kaga shi wannan ba a magana. Kuma kai ko ma'aikacin ma ya samu albashi, wajena zai dawo, ma'ana wajen ire-ire na waɗanda suke kasawa su saida. Dan tilas sai zai sayi tumatir a miya a gidansa, tilas zai sayi nama a wajen mahauci, ko ba gane ba?
Ƙwarai da gaske.
To kaga kenan yadda al'amarin din suke. Babban dai shine, Malam Abdul Fatah, cire tallafin mai. Kuma yanzu ana ba da tallafin ta wani waje. Amma kuma abu ne dai da IMF take so a cire ɗin.
Lallai haka. A cire shi gaba ɗaya kwata-kwata.
Haka kuma take murza ƙasashen da suke tasowa, waɗanda kuma ba su tasowan kuma tana ba su wahala tunda ba su bi ƙa'idodin nan ba.
Na'am. To wannan haka yake. Masu kallon mu, shirin siyasar mu a yau kenan da yake zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu cikin tattaunawa da muna tattauna tare da Malam Muhammad Ibrahim Gamawa ne, shugaban kamfanin jinin ta Dillaliya. A daidai wannan lokaci za mu je mu dan numfasa, alabashi don muka dawo shirin zai daura game da wato tsallaka ƙasashen ƙetare, mu jiyo wainar da tukunyar demokuraɗiyya take sassawa a take wato take toyawa a wasu sassa na duniya. Kada ku yi nisa da akwatin talabijin ɗinku, za mu jima nan ba da mu da nan ba da jimawa ba, a dakace.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan.
TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirin mu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, gama nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo.
Na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so, mu ake ta yabo, duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce wata ƙasa annan mu, duniya mu ake yabawa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Shirye-shirye muke ga al'umma masu gamsarwa a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa ayyukan mu suke a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun kware a fage na aikin mu, mu ake kallo a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kallo akwai ta kallon mu, ayyukan mu akwai kwarewa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa san ba kamar mu a tashoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kogi ke da kifi, su masu loma ke da ƙoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Inuwa muke ba mu gaba, ba mu faɗa kuma ba mu kyashi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Muna the best kuma mun zamo best fagen broadcasting ga kowa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Dukkanin su ma'aikatan mu duk mun kware, mata mazan mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Bangare kaya na aiki da zamani ne a tashar mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Shi yasa hoto da sautin mu mun yi fes a gani da jin mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Jinjina ga dukkan masoya da mu da kusan barabewa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Mun fito da shirin mu ne yau kainuwa Allah da samu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba mu yin gasa a aiki, mu ne muke a yi kwaikwayon mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun zama hasken wata yau mu mun fito ba mai tare mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu mun zama bango ga al'umma, mu fitila mai haskakawa.
To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin siyasar mu a wanda yake zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu, kun dai shirin da ke kasancewa inda muke tare da Malam Muhammad Ibrahim Gamawa, shugaban kamfanin jaridar ta Dillaliya, malamin addinin Musulunci kama masanin tarihi kuma mai shari da fashin baki akan al'amura na yau da kullum, kuma mukashadin shugaba na ƙungiyar masu sharhi da fashin baki na kan al'amura na yau da kullum na arewacin Najeriya. Aka ramaka Allahu, barkanmu da dawowa. To alhamdulillahi, yanzu za mu tattara kuma mu leƙa wato ƙasar Iran tun bayan rasuwar wato shugaban ƙasar wato Ibrahim Raisi, wanda ya kasance ɗaya daga cikin wato na gaba-gaba kuma wato a farfajiyar mulki Iran, wanda kuma shine ake yin hasashen cewar wato zato zai ɗare ƙololuwar mulkin ƙasar nan gaba, wato shi ake sa ran zai gaji babban jagoran wato addinin ƙasar. A mutuwarsa dai a haɗin jirgin sama mai saukar ungulu wato a Lahadin da gabata ɗin a yanzu ta kawo ƙarshen duk wasu raɗe-raɗen da ake yi na kansa na cewa zai gaji wato a jagorancin wato jagoran addinin Islama Ayatollah Ali wato Khamenei. Idan ka kalli wannan a mutuwar tasa da kuma irin yadda mai nazari da kuma bincike da fashin baki a al'amura ne da kullum, ban san me za ka yi kan wannan turka-turka kama daga rasuwar tashi da kuma yadda zai canja alƙiblar siyasar ta Iran da kuma yadda wasu ƙasashen duniya za su iya gani, domin tuni ƙasashen duniya suna ta tura sakonninsu na ta'aziyya.
To abin da za a ce da sai a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya ma Ibrahim Ra'isi rasuwa a irin wani yanayi da ba kasafai ake samun irin wannan ba. A ce jirage guda uku suna tafiya kuma guda biyun suka kai gaci, a ɗaya kuma wanda ya ɗauki mafi muhimmancin Mutane sai aka ga ya faɗi. In muka yi maganar Ibrahim Ra'isi, da yawa suna maganan cewa shi ake zato zai gaji Ayatollah Sayyid Khamenei. Ba dole ba ne ya zama haka ba, domin saboda tsarin gado din shine a malami faƙihi ya cika waɗannan ƙa'idodin, kuma wanda ya san siyasar duniya, kuma duk da ya cika. Kuma ko da ke na san ita wannan majalisa ta zaɓen shugaba, inda haka ya faru za ta iya zaɓen sa a matsayin shugaba. Wannan wani abu ne daban. To kuma in an duba shi kuma yana da cikin sahun shugabannin da suke da shugabannin 'yan ra'ayin mazan jiya. Yana tafiya akan tafarkin Imam Khomeini wanda ya assasa ita shi juyin juya hali ɗin. Akwai ɓangare biyu: akwai ɓangaren masu sassaucin ra'ayi wanda tsohon shugaban ƙasa Rafsanjani yake jagoranta.
Na'am, ya jagoranta.
Akwai kuma wayanda tura ke cewa hardliners, yan ra'ayin mazan jiya na abin.
Riƙau.
To su kuma suna ƙarƙashin shi Ayatollah Sayyid Khamenei ɗin. Amma jaridun Turawa sun fi ayyana wannan. Shi Rafsanjani yana da iya siyasa, saboda haka bisa siyasarsa sai ka kamar yana da sassauci. Wannan dama yana da kaman abinan qualities na shugabanci shi a Ra'isi. Kaga na farko dan malami ne. Kuma ya zo ya zama malami tun yana da shekara 15 ya tafi Qum daga Mashhad inda za a binne shi. Domin duk imaman Shi'a guda 12, guda ɗaya ne ake da kabarinsa a Iran. Duk shingon kabaro daga wanda yake Madina sai wanda yake Iraki, so guda 12. Sa'an nan da ya je karatu kuma sai aka yi sa'a ya zauna ƙarƙashin shi wani Ayatollah ɗin. Da aka yi juyin juya hali kuma, lokacin juyin juya hali yana saurayin, yana cikin waɗanda suka ba da tasu Gudumawa ɗin.
Gudumawa.
Sa'an nan ya yi ta karatu har ya zama Hujjatul Islam. Daga Hujjatul Islam kama kama ya riƙe mukamai iri-iri irin su Prosecutor General na kasan. Kuma daga baya bayan ya bar wannan ya je zama shi ke riƙe da kabarin Imam Rida, shine imamin da ke kabarin sai ke Iran, wanda kuma yana da muhimmancin gaske. Nan ɗin ma dai ka kumusi na miliyoyin daloli yana shiga cikin wannan account ɗin. Kuma ba a taɓa jin wani abin nan daga wajensa ba. Wani abin kuma jikan manzo Allah ne, shi yasa ke sa baƙin rawani. Ga wanda bai san duniyar shi a ba, wanda kaga yana sa baƙin rawani to daga zuriyar manzo Allah ke.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wanda kuma ba daga wajen ba ne yana sa farin rawani ne. To kaga ya cika waɗannan ka'idodi. Sannan kuma kafin shi ne farkon ayatollah da ya zama shugaban ƙasa. Ma'ana wa'insu sun yi shugabancin ƙasa malamai, amma sai da suka sauka suka zama ayatollah. Ka kamar shi shugaban addini din na yanzu ya yi shugabancin ƙasa na Iran, amma lokacin yana Hujjatul Islam. Sannan Rafsanjani ya yi shi ma lokacin yana Hujjatul Islam. Duk sai da suka bari ne suka zama ayatollah. To amma shi sai da ya zama ayatollah, marji'ai suka tabbatar da ayatollah ancinsa, sannan ya zama shugaba. Kaga ya cika ka'idodi, kuma an san shi mutum ne mai taƙiyi, mai tsoron Allah, wanda yake kuma tsananin gudun duniya. To kaga wannan ba ƙaramar asara Iran ta yi ba. Sannan kuma da ya zo ya zama shugaban ƙasa, ya bi abin da wayansu masu kamfen a Najeriya suke cewa door to door, gida zuwa Gida gida ya bi ya zama shugaban.
gida gida.
Kaga kenan kusan duk wani mai jefa ƙuri'a in bai je gidansu ba to ya je gidan wani ɗan uwansa. Ya bi gida gida ya je wannan. Sa'an nan da ya zo ya zama shugaban ƙasan sai ya ƙara buɗa ma Iran abokanai. Inda ya tarar dama aboki ne, aka ƙara danƙon zumunci mai yawan gaske. Inda kuma dama ba a da hurɗa, aka yi hurɗa.
Aka faɗaɗa.
Eh, dama ƙasa biyu ne wanda ba za a ƙa'idan dokokin Iran ba za a yi hurɗa da su ba. Isra'ila da Amerika. Dama san ba za a yi ba. Kai gara ma ita Amerikan ana hurɗa da ita a ta baba na ɗaka gemun waje ta wajen Sweden. Akwai ambasadan ƙasar Sweden. To shi ne in akwai wani saƙo za a tura ta wajensa. Shi kuma Amerika tana da saƙo ta nan za ta turo.
Shi ne da aka tsake.
Amma yawwa, ambasadan Sweden ko kuma ƙasar Sweden. To amma Isra'ila sam ƙa'ida ne wanda ko da Isra'ila za ta gabatar da wata muƙala ko a Majalisar Ɗinkin Duniya, to wakilin Iran fita ke, tunda a dokokinsu ba su yadda ma Isra'ila, sun yadda ƙasa ce ta ƙwace, Saboda haka in baka yadda akwai ƙasa ba, kuma wani wakilin ta yazo yana me ya zaunar da kai a wajen?
Haramtaccen ƙasa ne a
Yawwa, a wajensu. To kaga a cikin wannan mawuyacin hali, matsanancin hali, kuma da murna cewa an samu shugaban da aƙidunsa suka yi matuƙar daidai da juyin juya halin nan, sai kuma abin da ya zo ya faru ya faru. To kaga ba da jimawa ba suka mai da martani mai gauni wa Isra'ila. Ba da jimawa ba suka nuna makamai waɗanda yake waɗansu ma ana ganin hata ita Amerikan ba ta da su.
Ba ta da su.
Ba da jimawa ba, duk da ana musu tugu ta ko'ina, sai kuma a duk da barbarunsa da waɗanda ya nemo masana suka mai da ƙasan kayayyaki suka faɗi ƙasa. Ma'ana kayayyaki ba zama sun fi ƙarfin talakan ƙasan ba. Na taɓa tuna kamar shekaru 8 da na je ko 9. Na je da wani ɗan Najeriya wani shago, babban shago a Abu, birnin ilimi. Na je sai na ce a canja dala 1,000. Ba zamaninsa ba ne. Da aka canja muka in ɗauki wannan, ɗauki wannan, sai na raɓe shi na ce ina kamar kuɗin nan sun ƙare, kuma dai gaskiya kamata a je a canja waɗansu. Sai ya ce mana ai ko rabin kuɗin baka ci. Kuma haka ɗin aka yi. So kaga kenan suna ba 'yan ƙasa tallafi mai yawan gaske. Ya zo kuma sai ya ci gaba duk wani ɓangare da zai agaza wa talaka, ya kyautata wa talaka, da ya zo sai da ya ƙara ƙaimi duk da takunkumin karya tattalin arzikin ƙasa da yammacin duniya ke ɗora masa.
Kyautata ma.
Kuma na ma ya kamata masu sauraron mu su san matsayin shugaban ƙasa a Iran. Shugaban ƙasa, sojojin ƙasan ba su ƙarƙashinsa, custom ba su ƙarƙashinsa, immigration ba su ƙarƙashinsa, sojojin walau na sama, walau na ƙasa, walau na ruwa,
Duk dai hukumomin tsaro.
ba su ƙarƙashin, alƙalai ba su ƙarƙashinsa, suna ƙarƙashin shugaban addini ne. Shi da ministocinsa rabon kadaro, rabon kayan ƙasa ma 'yan ƙasa ne.
Hidima ga al'umma.
Hidima a al'umma. Ba hanyar da take Tabriz zuwa kaza tana da matsala, to alhakinsa ne. A gari kaza an yi ambaliyar ruwa, an yi ambaliyar ruwa, ƙarƙashinsa shi ne.
A fitar da tallafi a ji a duba a ga me ya kamata.
Yawwa, to shi ne shi ke riƙe da wannan, amma ba wai shi ke ayyanawa a je a yaƙi ko kuma ya hana yaƙi ba. Eh, a matsayinsa yana iya jawo wa ƙasar tasgaro in ya ga dama. Kafin Jamhuriyar Musulunci ta tabbata da kafafunta, wanda aka zaɓa na farko ba mai rawani ba ne, ana ce masa Abul Hassan Banu Sadr. Kuma ya yi makaranta a Amurka da. To sai aka ga sassaucin da ya har attack ya fara zuwa abin ya fara zuwa airport na Tehran. To a lokacin dokokin kasan ba su bayyana ba, su ɗauki dukkan kusan ƙarfi sun miƙa shugaban addini ba. Lokacin shi Ayatollah Khomeini babba ma yana Ƙum, bai ma dawo a wannan nan take, tunda kasa a dokokin kasan shugaban addini na iya koran shugaban ƙasa. Tunda Khomeini ya kori Abul Hassan Banu Sadr, ya koma je wata ƙasa ya zauna, bai fi shekara 3 ko 4 ba ne ya rasu. Da aka ko to kuma yanzu kaga da yake babu ra'isi, yaya ƙasar za ta yi? A dokokin ƙasan shugaban addini zai naɗa mataimakinsa. Shi ko mataimakinsa ba irin yadda ake a Najeriya ba ne. Su je su yi kamfe, a'a, zai samu mataimaka guda uku: mataimaki na ɗaya, mataimaka na biyu, mataimaka na abin.
Na uku.
Don suna da province 30 ne, larduka. To yanzu dole alhakin shugaban ƙasa ɗin wanda zai zo riƙe shi ne mataimaki na farko. Shi ne wannan Muhammad da aka naɗa jiya, shekaran jiya ɗin nan.
Shekaran jiya.
Shi kuma shi kansa bai da matsala da juyin juya hali ɗin da aka yi, domin shi akwai wani kwamiti ma, wani ofis ma da ake cewa na tabbatar da an bi ka'idan juyin juya hali ɗin. To shi wannan mataimakin shugaban ƙasan da yake riƙe da mukaddashi na yanzu ɗin, to ya riƙe wannan ofis ɗin. Kuma yana da digirin digirgir akan hulɗa da ƙasashen duniya wanda ake ce masa international To kaga shi yarjejje ne, ba ta matsala.
relationship.
To kuma a dokokin ƙasan, tunda an rasa shugaban ƙasa, an yi irin wannan rashi kamar sau uku a ƙasa. Kaga an kori wani, aka zo aka naɗa waɗansu, kafin a yi zaɓe kuma bom ya tashi ya kashe su, da prime minister da shugaban da prime minister mai jiran gado ai da yake kai da kuma shugaba ɗin wanda suke jira a zaɓe. To duka aka dasa musu bom. Akwai waɗansu wanda aka yi juyin nan da su, daga baya ashe an dasa su ne, ana ce musu mujahidun alkalal.
Amma daga baya da aka ayyukansu sai aka ce musu munafiqun alkala. So yana mutanen an yi amfani da su sosai, sun yi da shi da shan bama bama.
Subhanallah.
To yanzu za a yi jana'izansa a garinsu, a makabartan shi imamin Shi'a da ke kwance a wannan wajen. Dama kuma ya taɓa riƙe wannan babban ofis Yawwa, har ma kuma shugaban addini din ya ce a kai shi kusa, kamar inda
na kula da wannan wajen. Shi imamin yake.
Kewayen imami, aka ce a kai shi cikin wajen. Wanda kaga ba kasafai ake yin haka ba.
Girmamawa ne.
Yawa, ko kabarin Ali, Ali wanda yake shine shugaban imamin Shi'a na farko din, a in ba kabarin da aka tadda ba, to ba a kawo kabarin wani jiki ba, sai dai ka samu darajar a kai ka gefe kawai. Amma a wajen lokacin da aka zo binne shi, an binne shi ne a kusa da kaburbura biyu, kabarin Annabi Adam da kabarin Annabi Nuhu alaihi salam. To kaga shi a cikin, to amma wannan kaga an buɗe wajen an kai shi, dama mai hidima ne ma wannan wajen.
Kwarai da gaske.
To kuma kaga sai a kai shi. Me zai biyo baya? Na farko ya kamata tukunna, kaga jiya an ji shi Said Khamenei ya yi magana, shugaban addini, ya ce idan muka tarar akwai hannun Isra'ila a wannan, to za mu koya mata darasi, ko ita ko Amerika, za mu koya mata da 'yan korenta darasi. Kuma kaga a jiya an kafa kwamiti ya yi bincike.
Kwarai da gaske.
To kaga idan wannan kwamiti a shin ya samu Isra'ila da hannu ne, to kaga wannan wata matsala ce daban da za mu sake dawowa mai magana a kanta. A'a, bai samu ba ne. Hadarin jirgin sama bai da wuya a gane.
Ba shi da wuya.
Tunda akwai wani abin da ake cewa brain box.
Akwai na'urorin
da an samo shi za a san me ya taba jirgin. To kaga yanzu wannan za a je a bincike. To sai dai mu yi hasashen me ina kake so kai yanzu mu dosa, shin an gano suna da hannun ne ko kuma an gano ba su da hannu? Amma kuma mu'amala yanzu shugabanni waɗanda suka kara da shi a Ibrahim Ra'isi, waɗansu su fito, waɗansu kuma sabbi su fito. Amma wannan jam'iyya mai ra'ayin mazan jiya, Islamic Revolutionary Party, ita ga dukkan alamu ita za a tausaya, kuma dukkan da ɗinsa shi za a jefa ma ƙuri'a. Sai dai kawai abin da za mu shin mai rawani ne zai sake dawowa ya nema a cikin masu rawani wani zai fito, ko kuma wani ne wanda bai da rawani amma dan wannan jam'iyyar ne kuma yarjejje ne? Bambancin rawanin shine idan mai rawanin ne, kasan shi yake limanci a masallacin Juma'a guda ɗaya da ake da shi a Tehran, shine masallacin jami'a. Sai dai in wani aiki ya masa yawa, musamman ma in shugaban majalisa ba mai rawani ba ne. Amma in shugaban majalisa mai rawani ne, to shi yakan je ya yi sallan Juma'a. Kuma a ka'idansu sallan Juma'an ba limami guda ɗaya ba ne, wani lokaci in ta kama ma shugaban addinin ma kan je ya limanci. Yawwa, kana yi kamar kana so kai tambaya.
Eh, ina son in duba cewar to yanzu dai siyasar duniya duk ta koma kan Iran yanzu. Wannan kwamiti da ta bincika, mu yi hasashe mu ga cewar kasancewar akwai wato sa'insa tsakanin Isra'ila da ita ƙasar Iran, wanda har ta kai ga an yi musayan yawun kalamai a wancan lokaci din. Mu ɗauki misali, alabashi Iran ta gano cewar akwai maƙarƙashiya, akwai hannun wato Isra'ila a cikin wannan abin da ya faru wanda ya sanadiyar wato rasa shugaban, wato shugaban shi Rice, me zai iya biyo baya?
Zai canja ka'idan duniya gaba ɗaya. Iran ba su kwai sai da zakara. Ko wancan hari da suka kace kwanakin ba an yi musayan yawo, a an yi musayan takubba ne. Sun dubi dokar Majalisar Ɗinkin Duniya ta 50 ko da ɗaya ne, suka ce wanda ta nuna cewa idan an taɓa maka ƙasa kana da izinin karama. To kake ne yanzu an tarar cewa da hannun Isra'ila har aka kashe shugaban ƙasan. To kaga wannan su ana kaga na farko dole talakawan ƙasan su matsa cewa me?
A ɗaukar musu fansa.
A ɗaukar musu fansa. Kuma alhakin gwamnatin ne ta abin da talaka suke so. Sa'an nan kuma suna da hujja a Majalisar Ɗinkin Duniya. Wannan ba kaman wanda aka je embassy ba ne su kai Majalisar Ɗinkin Duniya a ce a yi condemning ko kar a yi condemning, ko an yi condemning ko ba a yi ba. Gashi shi Netanyahu zai so yanzu a kawar da hankali a koma ana irin wannan cece kuce, amma shi bai san abin da zai faru ba. Don za a ce wanda aka cire ma ido, hukuma ya kamata ta ciro idon wanda ya cire. To kaga kansa za a koma. Kaga kuma harin da Iran ta kai barikin da ya fi kowane bariki a duniya samun muhimmin tsaro, ta tura ta kai hari, kuma abu makamai suka fada wajensa. To kaga ba zai hana Iran in ta ga dama ta kai hari inda Shi shugaban da ya ba da izini a kashe musu nasu shugaban, su ma kuma a yi masa abin da za a yi.
Netanyahu kansa.
Ka kenan yanzu idan suka ce to a ce da hannun Isra'ila kuma wane shi ya ba da izinin a haka, to kaga kenan Netanyahu ya fita ya bar kasan ya tafi mitin ko da Majalisar Ɗinkin Duniya ne zai masa wuya, tunda shi ma za su masa yanda kuma suna da makaman da za su yi wannan. Suna da bariki, suna da sojojinsu, eh ƙwarai, suna da sojoji a ina?
Za su fara fakonsa.
A Syria. Kaga makwabciya take ga Ga kamammiyan Palestine.
Syria. Isra'ila.
Suna da kuma mutane a suna da kuma makamai a Lebanon, suna da kaman barikin su wanda zaka kira Hezbollah. To sannan akwai Huti, akwai so ta duk inda ya fita dai ga karen gida ga kura, ban ga inda ko ba za ta fita ba.
Suna zagaye da shi.
Kaga kenan a Allah sa dai babu hannun Isra'ila ciki, haka muke fata. Da inda akwai dole a rama, kuma ramawan kaga ita Isra'ila kamar yadda wani masani cikin limamin Tehran din ya faɗa, ya ce ɗiya ce ta Amerika aka sata a yankin musulmai. In ba taimakon Amerika to za ta rushe baki ɗaya. To kaga wanda ya taɓa ɗa kaga ya taɓa uba, kaga kenan wani abin ne.
Na'am, to amma a iya cewa kawon shi, wato misali lokaci da ya yi na mutuwan shi wato Rais shugaba a ɓangaren na wato shugaban ƙasar Iran. Me kake ganin watakila idan har ya zama na cewar wato a yanda ake kallon cewar akwai hannun Isra'ila a mutuwarsa, shin ya kuma faɗan da Isra'ila take yi take zaluntar ƙasar Falistinu, ya shi kuma wannan zai kasance? Ko suna da alaƙa?
Za samu alaka mana, domin yanzu a duk duniya a ƙasashen musulmai ba wanda ke taimaka Falasɗina sai Iran. Kaga yanzu babban abin da Isra'ila take ganin laifi ba tana in ta ga laifin Hezbollah to kashi 50 cikin 100, to tana ganin laifin Iran 100%. In ta ga laifin Huti, wato su wa'annan mutane abinan Yawa, yan uwa na Huti kenan ko?
Husni.
To babban wanda take ganin laifin Iran. In ta ga laifin ƙungiyar fafutuka da ke Iraki wadda ake ce mata Hasdu Shabi, to wane ne kafa ta? Iran. In ta ga laifin duk wata ƙungiya a duniya da take taya Falasɗina, Iran. Saboda haka bukatan Isra'ila shine a gusar da Iran. Uwa ita ke ba da nono ɗan ya girma ko har ya zama wani abu, to in an kashe uwar kaga ba nono. Saboda haka wannan shi ne babban gurin Isra'ila. Kullum gurin Isra'ila a gusar da Iran. Idan ta gusa to kaga Hezbollah a bata shekaru kaɗan za ta wargaje.
Amma abu ne mai wuya.
Abu ne ba zai yiwu ba. Kuma na farko dai tukunna suna neman, Amerika kuma na neman abin da ake cewa regime change. Gusar da nizami. Wanda kuma ba zai kusa ba. Shi Ayatollah Khomeini da ya yi wannan juyin juya hali sai da ya saka mata turaku daban-daban daban-daban. Dan ka kashe shugaban kasa ba kai komi ba. Hatta shugaban addinin akwai wani kwamiti na masana guda 12 wanda su suke naɗa shugaban addini.
Su ma suna nan.
Eh, su ma suna nan, masana ne. Akwai manya-manyan malamai masu rawani guda shida a ciki, sannan kuma akwai daga Lebo, akwai daga duk wani ƙungiya da take alaka da talakawa, su ma akwai wakilansu.
Wakilansu a wajen.
Su ne za su haɗu in case shugaban ya rasu, shugaban addini ya rasu.
Su ne masu
ko kuma ya zama abin da Bature ke cewa incapacitated, ya zama kawai yana kwance rai ko kai mutu ko kai. So ka kenan gusar da nizami a Iran abu ne mai wahalan gaske. Kowane ofis na gwamnati akwai ofishin wakilin shugaban addini a wajen. Ko kai minista ba kai masa labari ba, yana da labari tunda akwai wakilinsa a wajen. So saboda haka shi ke riƙe da bodoji, shi ke riƙe da sojoji, shi ke riƙe da duk wani ɓangare na tsaro. Kaga kowane rana za a zo a yi briefing nasa.
Da ba shi.
Yawwa, kuma kaga ba wai kamar nan ba za a baya cewa army staff zai iya briefing minister of defense ya ce ga abin da ke faruwa. A'a, zai je briefing shugaban addini ga abin da ke faruwa. To kenan turakun da suka riƙe wannan revolution sun kai inda suka kai. Kana gusar da guda ɗaya to shungun za su riƙe revolution kuma a zo a yaƙe ka, a gusar da kai, a sake mai da wannan Turkiya. To ka kenan duk abin da Isra'ila suka yi kawai a Waɗanga masu koren giwa sun yi gudun banza, sun daɗe suna harbi babu wanda ya samu, sun ɓata kibau banza, in ji abin da Narambaɗa ke faɗa kenan.
Na'am.
Kenan kaga yanzu wa'annan turakun da aka sa baya da za a su gusar da abin.
To zuwa yanzu menene matsayar Iran akan wannan abin da ya faru?
Matsayinta yanzu tana juyayi, tana bakin ciki, tana alhinin rabuwa da wannan gwarzo mutumin kirki wanda yake na ga shi shugaban addini din lokacin da yake a jana'izansa sai da ya maimaita lana alam minhum illa khaira, ba komai a tattare da sai alheri.
Allah sarki.
Ya kamata ya faɗa sau ɗaya ne, amma maimaita fi sau uku. To yanzu ya kamata kuma a bincika me ya faru. Cewa jirgi tsoho ne ba hujja ba ne. Jirgi zai iya shekara 100 in ana sa masa, dan shi jirgi idan abu kaza lalace sabo za a saka, kuma idan ya zo zai yi aikinsa ne da wa'ancan wa'anda ba su lalace a cikinsa ba. To kaga jirgi ko ya tsufa ko ya abu na a kayan da ake sa masa shine magana. Na farko dole a yi bincike, shin akwai wani matsala a cikin gida kafin jirgin ya tashi? Ma'ana a duba cikin gida kuma a duba waje. Bayan an duba kuma an ga jirgin lafiyar salau, to kuma shin akwai wani makirci? Dan ƙasar da ya je Azerbaijan din, kaga Amerika na da bariki, Isra'ila kuma tana da faɗa a je a wajen.
Na'am.
Kuma kaga ba a can aka harbo shi ba, dama a boda aka je aka yi abu.
Eh.
To kuma babban abu kuma ga menene, ga brain box.
Na'am.
Wani kuma da ne lokacin da yammacin duniya su kaɗai suke da kafafen yada labaran da za su faɗa duniya magana. To kaga da sai a ce za su ɓoye, ko Iran sun shiga abinda brain box ta faɗa za a ce ƙarya ne. CNN ba za ta ɗauki ra'ayin Iran ba, BBC ba za ta ɗauka ba, duk kafafen watsa labarai na mallakan Turai ba za su faɗa ba. Za a ce yanzu Iran kawai tana so ta yi tsokana ne, ba wani magana. To yanzu Iran tana da kafofin yada labarai irin su CNN ɗin wanda suke tafiya kafaɗa da kafaɗa Wanda kamar misali suna da wanda tafi shahara ɗin ita ce Press TV.
Kafaɗa da su. Na'am.
Wanda yake hatta a White House tana da wakili wanda in shugaban Amurka na magana za ta je ta abu. Sannan kuma akwai masu sharhi al'amuran yau da kullum da yawa a nan wajen. Sannan kuma in ana abin da Amerikan ba za ta so duniya ta ji ba.
Na'am.
To wa'annan kafafen yada labarai na Iran ɗin suna kai ba masu Iran ba a matsayin ƙasa, a'a, Hezbollah ma tana shi da ake ce masa Almanar, ita ma tana ɗaukowa abubuwanta. Kuma ita alkawarin da aka yi da Faransa ta zama service provider ɗin nan wani alkawari ne, wani kamar kai ka ce masa abin da ke Mbadu ya kira Accord Concordia, wanda ke wani shugaba bai isa ya canza wani alkawarin ba. Shi kuma ya faru ne a lokacin da wata jam'iyya take so ta zo ta shiga gwamnati, su Hezbollah suka kama wani mai kuɗi mai faɗa aji, wani ba Isra'ila yana da alaka da wani amana da kamfanoni da 'yan Faransa ke amfana. Da ya biya ta wannan wajen bai shiga ba, Hezbollah suka kama shi da ransa, suka ce ba za su ba da shi ba. Daidai lokacin zaɓe su wa'ancan jam'iyyar adawa suka zo suka ce kar ku sake shi da Allah, kar mu sake shi, eh, muna so wane ya faɗi. Mu kuma ai ko a Kano ba aikin banza, mu kuma to ga alƙawarin, ga abin da muke so kai mana, ku ba mu services, za mu yi talabijin, ku ba mu kaza, ku ba mu kaza, in kun ci kun yarda, mun yarda, aka kattaba a rubuce. Dole kuma su gida suka dawo suka ce haba, shugaba ma da ba zai iya mutuwan da ba zai iya ma dawo da wanda aka kama ɗin nan ba, yanzu dan Allah da Annabi kama wanda yake baku aiki, ku yake baku, yake da kamfanoni kuke aikin yi, abin kirki ne? To me za a yi da wannan shugaban kasa? Ashe ma an kawo mana hari ma ba zai iya, ya kasa kare dawo mana da mutum ɗaya, kuma suka yi ta siyasa.
Suka yi ta siyasa akan haka.
Aka haka sai suka ci zaɓe. Kaga aka yi wannan abu. Kaga Hezbollah ma suna da shi, ko da yake yanzu har yau ba su kai ga na turanci ba, don saboda suna ƙoƙarin su girka 'yan uwansu Laraba. To kaga kenan yanzu yanda Isra'ila za ta yi amfani da kafafen yada labarai ta gusar da bagarar da magana din, ko da brain box ya nuna hari aka kawai jirgin, in hari ne wa ya kai? Amerika ce, kamar yadda ta yi wa Kasim Suleimani lokacin take da wani shugaba wanda bai da basira, ya ce shi ya ba da oda, irinsa ne? Ko kuma a'a, daga barikin da suke ne wani makami ya zo ya harba? Ko me yasa awalan, me yasa a cikin jirage guda uku na shugaban kasa Ra'isi ne?
Na'am.
To sannan in haka ta faru an tabbatar in ma harin ne aka kai aka zurɗo da jirgin, wane ne, daga ina makamin ya taho?
Na akwai tabbacin kuma za a samu shi wannan na'ura matattaran bayanai ta brain box.
Baya konewa ai.
Na'am.
In dai jirgin ba ruwa ya fada aka rasa shi ba, to baya konewa shi.
An yi masa dabaran da bai ƙonewa ne sun.
Kuma wai ana tunanin wataƙila ko tun da abu ne maƙarƙashiya, wataƙila kuma san za a samu wayannan bayanan in ya faɗa wani waje, misali a shi ma a ɗauke shi.
Ai ba wanda ya je wajen, su wayanda suka je ceto su ne suka fara isa wajen. Kuma an ma ji ɗaya daga cikin su, kamar shi limamin Tabriz in ya ana magana da shi da. An ce kamar an yi magana da shi A bayan abin ya faru.
kafin faruwar al'amari. Na'am na'am na'am.
Ana gani kamar sun ji raununuka, jinin su har ya tsayaye, ba a gano wajen ba. Yawa, kuma kaga abun shine wannan, ai amsa wannan ma tambayan ba wani abu nan. Kai ka je ne da wayanka, ba ɗaya ne ko ba biyu ba na caji. Kana magana kuma sai caji ya ƙare. Kaga ba za a same ka ba.
Ƙwarai da gaske.
To kaga waɗannan abubuwan su. Saboda haka yanzu za a yi bincike, an sa kwamiti, ina ganin mutum 9 su binciko a kuma gano. To in kuma su ne, na tabbata wannan zai zama shi ne ramuwar gayya da Iran za ta yi wanda ya fi kowanne muni.
To amma ya zai shafi sauran ƙasashen duniya?
A zai shafa. Na farko, idan Amerika ce, za a rufe wannan magudanan a mai, gurɓataccen mai na duniya da yake Hormuz, wanda yake shi yake ba da kusan kashi 25 na man duniya. Hanya ne ta inda ma na farko za a datse wannan wajen. Kuma duk jirgin da aka gani, ko dai a kama shi a kai shi Iran ɗin ko kuma a wargaza shi. Na biyu kuma za a ɗauki ramakon gayya. In wani shugaba ne ya yi, ta yiwu a fili ma a ayyana, tun da shi ya ba da izinin, kamar yadda ya kashe mana shugaban ƙasa, mu ma sai mun masa kaza. To kaga wannan shi ma, tunda ka san tura a duniyan nan suna ganin su ne kawai 'yan adam, in ka saba su ka saba ma. Yanzu in ka je in suka sa shugaba misali a wata ƙasa, ko ya kashe rabin mutanen, inda yana biya musu buƙata, ba za su ce masa komai ba. To amma ran da ya fita da'a su, to ran nan ne wannan. Saboda haka duniyan dai kaman abin da George Orwell ya faɗa a cikin littafin nan Animal Farm. Ya ce duka dabbobi ɗaya suke, amma waɗansu sun fi waɗansu. To da zaran an ce an yi kaza. Ko Netanyahu ne ma yanzu da kotu ta ayyana, take gab da ayyana cewa ana neman sa a matsayin Yawwa, wanda za a nan kaga ai aka yi ta maganganu.
ruwa jallo.
Kaga in ka duba Cameron, tsohon prime minister Birtaniya, da ya zo ya ce ai Iran ta saba ka'ida, ta kai hari Isra'ila kaza kaza. Sai shi dan jarida ya tambaye, ya ce to yanzu a article na 50 ko 51 ne ya ba wa duk wata ƙasar da aka yi attacking embassy ɗinta dama ita ma ta rama. To kai yanzu in kana prime minister, ka sake zama prime minister, aka kai hari ma embassy Birtaniya a wata ƙasa, za ka yi shiru? Sai ce a'a zan yi. Ce to me ya ce oh, amma Iran ita ta yi abin yayi zafi, alhali ita bata kashe kowa ba, barikin ta kai hari ta lalata jiragen. Su kuma wancan harin da suka yi ya kashe mutum 9. To kaga shi bature yana ɗaukan wani abu.
Kwarai da gaske.
Saboda haka duniyan za ta shiga wani
Na wannan haka yake. Masu kallon mu, shirin na wato siyasar mu yake zuwa mu kai tsaye da kenan daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu, na san kuna ta neman mu dai, gashi nan na'urar tamu a kunne take, kuma na ga akwai dai matsala ta sadarwa, amma dai muna nan muna ta jiran shigon kiran ku. Da zarin kiran ya shigo kuma za mu ɗauki kiran nan ba da jimawa ba. A agaran kallawa, duk da ma ka ɗan taɓo wannan batu a ɗan ƙarshe, mu duba batun wato mai shigar da ƙara a kotun duniya inda ya nemi a kama shi Netanyahu da shugaban Hamas da aka yi, wanda tuni aka jiyo fadar gwamnatin shugaban ƙasar Amurka wato ya yi watsi da batun buƙatar na Majalisar Ɗinkin Duniya na batun kama shi Netanyahu.
Dama abin da ake tsammani daga gunsu kenan. Da wani shugaba Amerika zai ce kai wanda ya kashe jarirai sama da 10,000 wanda ba su ci masa komai ba, su ci ba yi masa komai ba, wanda ya kashe mata, da za a samu wani shugaba ya ce abin da aka yi, abin da kotun duniya ɗin nan ta yi daidai ne, to da shi ne abin mamaki. Amma yanzu dama kotun, na faɗa a wani waje na ce yanzu kotu ɗin kafin ta ayyana a Netanyahu da shugaban sojojinsa, to da yanzu sai ta ɗora ma Hamas ma laifi. Kaga wato yanzu ana neman wanda aka cuta da wanda ya cuta duka a kama su. To amma ina su je na Ibrahim Haniya kama shi zai wuya. Kuma Amerika bata isa yanzu ta ce za mu shiga da ƙarfi mu kama shugaban Hamas ba. Abinda kawai Ibrahim Haniya hala zai yi, inda yana gudun hijira ne a wata ƙasa ta kusa, Da yake ta Laraba ne kuma tana ƙarƙashin Amerika, to sai a ce ya canza wuri kawai. Sannan ka san da mataimakin Yasser Arafat, wanda yake da ra'ayin tsatsauran ra'ayi na karma a zauna da Isra'ila, wanda ake ce masa Abu Nidal, ya yi gudun hijira da suka ɓata da Yasser Arafat, ya je Sudan ya zauna. Amma da ya tashi ya koma Iraq, ana kusan a farma Saddam, shi aka je aka kashe shi. Haka Khalid Mashal. Khalid Mashal da shi ne shugaba na siyasa, amma kuma guguwar ISIS ɗin nan ta sa ya yi mugun hukunci, ya zo shi ma yana sukan Syria. Bai san cewa Syria ne kawai za ta iya ajiye shi inda Yahudu ba zai iya taɓa shi ba.
To amma karmakallahu, duk da irin waɗannan wato a cin zali da irin danniya da irin barna da ita Isra'ila ta yi, yanzu ita ƙasar Amurka da ake mata kallon wato demokuraɗiyya kuma abin koyi a duniya, har tana iya hana a zartar da hukunci akan Netanyahu?
To ya Isra'ilan barikin Amerika ce, ka gane, barikin ta ne a Gabas ta Tsakiya. Amerika tana da jihohi 50. To in kana neman jiha ta 51, ita ce Isra'ila. In ka taba ta, in ka taba Isra'ila ka taba ta, in ka taba ta ka taba Isra'ila. Gara ma in ka taba ta kai tsaye za a ce a Isra'ila za ta yi shiru, tunda kai su za su rama faɗan su kawai. Amma su in aka taba su ba su da uwa da uba sai Amerika. Ka duba, da ƙungiya fa ake faɗa, amma ka dubi makaman da aka narko musu aka kawo musu daga ranar da faɗan ya tashi.
Kuma har yanzu ana ci gaba da basu.
har yanzu Kuma ana ba su makamai. Da ƙungiya fa, ba da ƙasa suke faɗa ba. Kuma har yanzu sun kasa cin galaba akan wannan ƙungiya ɗin. Saboda haka Amerika za ta shiga ta fita. Shi shugaban wannan kotu ɗin, kaman sun yi hukunci ne tilas, to mu ce to wanda ma fara, to kai da Allah, wanda aka ƙwace masa ƙasa ya zo ana kashe shi kullum, kuma ya zo ya kare shi ma, ka ce masa shi ma ɗan ta'adda ne, shi ma ka ce shi ma ka kama shi da laifi, da wani laifi. Inda za a zauna ma, inda Ibrahim Haniya ma zai gabatar da kansa, kuma sai aka ce wai su uku, amma kuma Isra'ilan sai aka ce mutum biyu, da shugaban ƙasa da shugaban soja.
Shugaban sojoji.
Ba a dai neman adalci a wannan lokacin.
Kwarai da gaske. Na'am, to baya ga waɗannan kuma, idan muka dawo muka ƙara kallon misali ita ƙasar ta Falasɗinu, akwai irin ƙasashen su Sweden da wasu ƙasashe da suka wato nemi samar da ita wannan ƙasa ɗin, wanda suka ce suna maraba da samar da ƙasar Falasɗinu, wanda tuni na ga ƙasar Falasɗina suna ta murna da cewar irin wannan goyon baya da samu a waɗannan ƙasashe. Abinda kullum yake ba wa mutane mamaki kuma yake ɗaurewa mutane kai, musamman ma wato ɗaliban ilimi, musamman mu ƙanana da muke ganin ƙasashen Larabawa yadda suka yi shiru dangane da irin waɗannan ababe da suke ta faruwa a ƙasar Falasɗinu, wanda su ƙasa guda ɗaya tana iya fitowa ta yi magana ta tsawatar da wannan abin da ake kashe-kashe akan waɗannan mutane, amma kuma an gagara jiyo wato murya ko kuma haɗaka, inda misali ko na ƙarfi ne suna iya su haɗu da ƙarfi su ƙwata wa ita Falasɗinawa wato 'yancinsu.
Dukkanin shugabannin ƙasashen Larabawa, in ban da ƙasa ɗaya, dukkansu akwai tasirin Amerika ko Ingila a kafa daulolinsu.
Subhana.
Dukkaninsu ba ƙwaya ɗaya wanda ba ita, sai dai Siriya kawai. Yau kuma kana iya cewa Iraki kamar ta fita a hannunsu yanzu tunda ana demokuraɗiyya. To amma Siriya ne kawai. Yanzu kaga Jordan, sarkin kansa ai kaga bai jin Larabci sosai. Shine kuma sarkin Jordan. Kuma a ka'ida Haramaini, masallacin Manzo Allah da Kaba ko, suna hannun wa? Suna hannun Ali Saud ko?
Na'am.
To masallaci na uku kuma shine wanne? Aksa ko? Shi kuma yana hannun sarkin Jordan.
Masjid Al-Aqsa.
Amma duk wanda Tura suka naɗa kakanninsu ne fa. Saboda haka har ma waɗansu suna cewa a'a, ƙasa jiha ta 10, jiha ta 51 ita ce Isra'ila, ta 52 kuma sai su faɗi inda muke zuwa aikin haji. Amma ba ƙasar suke nufi ba, suna nufin shugabanni. Saboda haka babu mamaki. Shi yasa kaga ai lokacin da Khomeini yake ya tsaya Falastinu, aka ce to ba a da fata daga wajen shugabannin Laraba. Sai aka yi rashin sa'a ko kuma sa'a don cimma wannan manufa, sai 1980 sai Isra'ila ta je ta mamaye har birnin Lebanon. Sai aka ce to fa yanzu abin ya ɓaci, saboda haka dole mu kafa wata ƙungiya Wanda za ta kwata Lebanese 'yanci. To ko Lebanese ɗin sun ƙi, dole su samu 'yan uwansu da za a shine aka kafa Amal. Amal ba ta yi ba bisa ga wani dalilai, shine daga ba aka zo aka kafa Hezbollah. Kai ta zo din ma kaga Isra'ila ta bi ta kakkashe mai shugaban.
Kwarai da gaske.
Na ƙarshen nan kafin shi wannan na yanzu, Hassan Nasrullah.
Hassan Nasrullah.
Shine Abbas Musawi, yana sama suka sako masa ba. Sheikh Ahmad Yasin ma na shi wanda ya kafa Hamas ɗin gurgu ne, bai iya takawa ko daga nan zuwa can, yadda suka ɗaure shi a prison kusan life sentence. Sai da wutar aka kama wani ɗan leƙen asirin su tukunna aka damƙe shi, sai suka haɗu suka yi yarjejeniya da Sarki Usaini Jordan lokacin kafin ya mutu. Aka saki shi shugaban Hamas ya dawo. Amma duk da an sake shi daga sama ana gungura shi a keke, an fito daga masallaci ka turo masa bom da ya tarwatsa shi, sai har haɗa naman jikinsa a kai.
Subhanallah.
A washe gari aka naɗa injiniya Rantisi, Rantisin ma suka sake turo masa bom. To daga nan aka samu Khalid Mashal, aka samu shi wannan su Ibrahim Haniya. Khalid Mashal zamiyan aƙida ya kwashe shi ya je shi ƙauna, amma shi ga shi Ibrahim Haniya. Kaga shi ma Ibrahim Haniya kwanakin ba bai wuce wata guda ba ya biya farashi, ‘'ya'yansa uku lokaci guda su ma aka nike su a cikin mota. So kenan ƙarshe ne yanzu yake zuwa. Me yasa abin da ya faru yanzu, kaga rigiman Falastinu ɗin nan, abin da Isra'ila take a Falastinu ɗin nan ya wayar da kan talakawan ƙasashen duniya, musamman ita Amerika da Turai ta yamma ɗin. Me yasa? Domin social media. Yanzu ko an hana manyan gidajen jaridu duk su faɗa, da aikin banza ake.
Kwarai da gaske.
Waɗansu ma, na yi magana da wani babban mutum misali a Najeriya, ya ce ma akwai ta kafa wanda bai sauraro shekara kaza. To kaki na mafi yawa ba su sauraron mainstream media yanzu, social media su ita social media yanzu ta taimaka. Saboda haka abin da yake faruwa yanzu, an samu kam guda biyu, sansanoni guda biyu, sansanin talaka da sansanin masu mulki. Haka ƙasashen Larabawa yanzu in ka je ƙasashensu, talakawan suna cike da baƙin ciki, amma su kuma shugabannin suna ba wani wata nasara ma da Amerika ta ci shine har ta sa ƙasa irin Saudi Arabia ta ɗauka Iran ma maƙiyarta ne.
Subhanallah.
Tunda ai Trump lokacin da ke mulki ya taɓa faɗa, ya ce, "Ya sarki, ina tabbatar maka in ba tare da goyon ba mu ba za ka yi sati 2 akan kujerar nan taka ba." To kuma kullum ka tambayi sarkin Saudi Arabia ko ka tambayi wani, me yake nufi? Waye abokin gabansa?
Iran.
Iran. Iran ɗin nan in za su yi aikin haji, ƙasar ku suke zuwa. Ba wanda suke mutuntawa fiye da shi manzo Allah. Amma duk da haka an ce kaza. Tun muna yara lokacin revolution na ake ƙanana ƙananan daga a ce ba sai yan Shi'a ba su yarda da annabi ba sai Ali, ko kuma ma sun zo su cire, sai da aka ce ba san annabin, wani suka yarda da shi ba annabin ba. Sai kuma wata ran aka zo da wani da za a yi wa'in suka shiga, sai aka ce ai sun zo kuma ɗauke gawan annabin ne suka kasu.
To kuma mutum da baya son annabi me kuma za ka alakanta shi da ɗauke?
Ba ka
Na'am.
In ka je gari, in ka je can ƙasashen duniya ciya, za a ga duk inda za a yi sallah to akwai turba, wani abu kamar dangware haka. Duk kowane masallaci ba za ka rasa ba. Sai aka ce a ai da aga suna yi a Saudiya ma, sai aka gaya malamai nan, ai sun ce Makka da Madina ma ba ta tsarki, suna sujada akan. To ka je garin ma da bai da tsarki, ku dai tambayi dalili. To kaga duk wa'annan farfagandodin ba su yi ba to kuma amma dai sarakunan kasan sun yarda da haka. Saboda haka ba mu tsammanin wani sarki na ƙasashen Larabawa, sai dai in tsanani ya yi tsanani ya ce a'a, Isra'ila fa abin da take abu na, amma har yanzu ka gani.
Na me zai faru da Netanyahu in ya ƙi amsa wannan laifi, wanda kuma tuni ma ya ma fitar da jawabi cewar yana kalubalantar ita Majalisar Ɗinkin Duniya, yana watsi da batun magana wani Allah ko Na'am.
Kotu. Kotun
Ko da ita wannan kotu na duniya din, cewar yana ganin cewar wannan ai shi da ƙungiyar Hamas yake kuma zalunci ta yi wa Yahudawa domin kisa suka yi ta yi da dai makamantansu.
Ko dai ya zauna a gida har ya mutu kamar yadda Menachem Begin, akwai mugu shi ma cikin shugabannin Yahudawa wanda ya ta kashe kashe, ana ce masa Menachem Begin. Da matarsa ta mutu, shi kuma dan san da yake matar, kaga ya kashe matan waɗansu, ya kashe iyayen waɗansu, amma shi dan san da yake sai ce ya janye ma daga hurɗa na abubuwa, ya zauna a gida har sai da ya mutu. To ko dai Netanyahu ya haka, ko kuma ya zamanto iyaka inda zai tafi Amerika, inda ta ko Amerika ko Birtaniya, amma nan ma duk garin da ya je zai ci gaba da samun zanga-zangogi.
Wa daga talakawan ƙasa. Yanzu shigansa Amerika zai wuya, shigansa Birtaniya zai wuya. Masu kare 'yancin ɗan adam sun san shi, sun san illansa, sun san ɓarnan da yawa ɗan adam taka. Saboda haka dai ƙarshen ta abin da ya fi masa alheri, abubuwa su yi muni a Isra'ilan, a sauke shi, jam'iyyarsa ta Likud, a tsige shi, a kore shi daga prime minister, a naɗa wani, shi kuma ya zauna. Dama can a Amerika ya girma.
Girma
Mafiya shugabannin Laraba ko mafiya shugabannin Isra'ila ko sun iya Larabci, amma shi bai iya ba. Domin mai tun da ya fara dan abu nan sai ya ce bari ya je can ya samu Jewish lobby ɗin, suka yi ta turo shi ya zama prime minister da sauransu. Ya je wajen 80. So saboda haka gidansa na biyu shine America. Amma kuma yanzu masu kare haƙƙin bil'adam ba za su bar shi sake ba. Misali yanzu kaga a Birtaniya, a wannan shugaban Birtaniya wanda aka haɗu da shi aka yi wa aka kai hari Iraki har aka dagargaza ta. Ina son tuna sunansa, wannan ɗan tsumurmurin nan. Hatta yanzu ya kasa launching littafin da ya rubuta. Don duk
Na ƙaddamar da littafin.
Na ƙaddamar da littafin, duk hotel da ya je to su masu kare haƙƙin bil'adama za su yi sigina kafin ya zo sun haɗu ɗaruruwansu. Kakwacen kowane awa yana da muhimmanci, kowane awa yana da muhimmanci. Shi yasa in za ga suna tafiya da sauri da ya sauka a mota, ko gaisuwa ba a yi da juna, ka zo ka bugi kafaɗan mutum ka wuce, ba lokacin gaisuwa. Dan ana so ka je ƙarfe 10 dot ka fara aiki. In ka tsaya na ganka kawai in wuce ka wuce. In kawai abin ma ya abu nan kawai kai haka in haka shikenan. To amma duk da haka suke barin wajen aikinsa. Na taɓa ganin wata mata ta ce duk inda ka je don ka gabatar da littafin nan naka muna biye da kai. To kaga in haka ne, in za su yi wa prime minister kasan su a da, To ina ga Netanyahu wanda zai shiga ƙasar da yanda zai shiga wata ƙasar da ba tasa ba. Duk ƙaryarsa dai Amerika ba tasa ba ce.
Ƙwarai da gaske.
To kaga kenan yanzu zai samu wahala a duniya. Dama shi cibawa Amistad ɗin kan bai fita ba yadda za shi. To amma Netanyahu kuma yanzu kuma alhaki ne akan duk ƙasar da ta sa hannu akan wannan kotu ɗin, in ya je ƙasar ta kama shi. Na farko kar ma ta gayyace shi. In ta gayyace shi ma ta saba ƙa'ida. In kuma ya je ba a kama shi ba, to sun ci mutuncin wannan kotu ɗin. Ka kenan abin da zai faru da shi gaba kura baya siyaki.
Ƙwarai da gaske. Na'am, to a gurguje na ga lokaci ya zo ya yana ta wato hararo mu, kuma gashi a kiraye-kirayen saboda matsala na na'ura ba mu samu daman ɗauka ba. Idan ka kalli wannan matsaloli na ƙasar nan da kuma yadda 'yan siyasa suka yi ta abubuwa ga su nan, 'yan ƙasa suna ta shan wahala saboda wasu tsare-tsare na gwamnati. Wannan gwamnati a cikin satin za mu shiga za ta cika shekara wato a guda kenan da wato kama aiki. Shin me za ka iya cewa a cikin mintuna 3?
To shi kenan, ta duba ta gani meye talakawa suke faɗa a kanta, domin ita kowace gwamnati tana ɗorewa ne da adalci, kuma tana so akallanta waɗanda suke mulka, waɗanda take mulka su ce alasan barka. To su auna su ga a shekara gudan nan an musu alasan barka ne ko kuma ana cewa a'a, abin bai daɗi ba. Domin kamar yadda Shehu Usman Dan Fodio ya ce gwamnati tana ɗorewa da kafirci amma ba ta ɗorewa da zalunci. To saboda haka ya kamata ita gwamnatin ta duba ta ga me ake faɗa, tunda duk waɗanda suke cikin gwamnatin suna komawa garuruwansu kuma suna da 'yan uwa. Saboda haka abin da ke faruwa kenan, su ji abin da talaka suke faɗa a kansu kuma su ga cewa su auna su fahimta shin wannan abu zai ɗore. Duk da talakan Najeriya iyakacinsa magana, amma zai ci gaba da zama magana kawai ko kuma wata rana akwai abin da za a yi. Yawwa, shin abin da za a yi zai wuce shekaru 8, zai wuce shekaru 4, mu ɗauka 4. Shin kuma tun da zaɓe ne, ko abin da ake zargi cewa ana maguɗin nan ko, to fa sai da hanya ake maguɗin. Idan mutane 500 sun yi layi za su kaɗa ƙuri'a, sai 450 suka jefa wa mutum, ba inda za ka yi maguɗi ka ce Ka ce wancan jam'iyya da ba a jefa wa ita ce ta ce.
Da zai yi ba.
To saboda haka in jam'iyya ta zama ba ta da farin jini ko shugaba zama bai da farin jini, to dawowansa mulki fa aiki ne.
To ƙwarai da gaske muna godiya Malam Muhammad Ibrahim Gamawa, tare da wato fata alkhairi na gudunmawar da kake ba mu a kowane lokaci.
Masu kallon mu, muna ba ku haƙuri, wanda za mu iya cewa laifin ba daga wato wajenmu ba ne, ta abu ne na na'ura, tare da fatan za a gafarce mu. Amma idan kuna da naku tambayoyin, kuna iya tura mana a shafukanmu na sada zumunta, mu kuma za mu tura Malam Muhammad Ibrahim Gamawa wanda su danganci wato tambayoyi ko kuma neman ƙarin bayani dangane da abin da muka tattauna. A madadin hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Kaftan Hausa, tattauna namu dai a nan ta kawo ƙarshe a wannan mako, sai kuma wato wani mako idan mai kowa mai komi ya kai mu. Suna na Abdul Fatah Sanin jagoranci shirin, sai kuma bakon nawa Malam Muhammad Ibrahim Gamawa, shugaban kamfanin jiran ta Dillaliya, malamin addinin Musulunci kuma masanin tarihi, mai sharhi da fashin baki akan al'amura na yau da kullum, kuma marubuci, shugaban kamfanin ta Dillaliya, kuma shugaban ƙungiyar nan na masu sharhi da fashin baki na al'amura na yau da kullum a nan arewacin Najeriya. Tare da fatan za mu kasance da ku, sai kuma mai lura da shirin, shugaban sashen Hausa Umar Mamir Gombe, nake wani fatan wani cikin ƙoshin lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake.